A labaran duniya, CBN ya naɗa sabbin shugabannin bankuna, an yanke ma ɗan kirifto hukuncin shekara 5 a gidan kaso. Rikici ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 15 a Gini. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga labaran duniya wanda ni Amira Salisu zan karanto. Babban bankin Najeriya wato CBN ya naɗa shugabannin bankunan Keystone, Polaris da Union. Ta sanarwa da CBN ɗin ya fitar a ranar Alhamis, ya ce bankunan da aka naɗa shugabannin sun haɗa da Polaris da Keystone da kuma bankin Union. Sanarwar ta CBN ta ce an naɗa Lawal Mudassir Omakayode Akintola a matsayin shugaban bankin Polaris, sai Hassan Imam wanda ya zama sabon shugaban bankin Keystone, sai kuma Yetunde Oni a matsayin shugaban bankin Union. Naɗa sabbin shugabannin na zuwa ne bayan rusa kwamitocin gudanarwar bankunan da CBN ɗin ya yi saboda karya dokoki da suka yi, ciki har da shiga ayyukan da suke barazana ga harkokin kuɗi. Kotun Najeriya ta yanke ma wani ɗan kirifto hukuncin shekara 5 a gidan kaso. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wa wani ɗan kirifto mai suna Benjamin Ikada ɗaurin shekara 5 a gidan yari. Mai shari'a Emeka na kotun ne ya yanke masa hukuncin bayan samun sa da laifin damfarar kimanin dala miliyan 1.6. Benjamin Ika ya amsa laifin ɗaya daga cikin laifukan da aka tuhume sa, sai dai yana da zaɓin biyar tarar naira miliyan 5. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce ta fara kama Ika a shekarar da ta gabata kan zargin tafiyar da wani shafin yanar gizo na kirifto, inda ya yi wa mutane alƙawarin ninka musu kuɗaɗe idan suka zuba jari, abin da ya janyo suka rasa maƙudan kuɗaɗe. Benjamin ya miƙa mota ƙirar Toyota Avalon da kuma wayarsa iPhone 13 ga gwamnatin tarayya. An kuma gano kimanin dala 11,000 a hannunsa, inda za a mayar wa mutanen da ya damfara. Waɗanda ya damfara sun fito ne daga Afirka ta Kudu, Norway, Birtaniya da kuma tsibirin Barbados. Mutane 15 ne suka rasa ransu a wata tarzoma da ta ɓarke a Papua New Guinea. Mutane 15 ne aka ruwaito sun mutu a tarzoma da tashin hankalin da ya ɓarke a Papua New Guinea. Lamarin ya faru ne daga babban birnin ƙasar Port Moresby bayan 'yan sanda sun tafi yajin aikin kan rashin albashi da inganci. Nan da nan tarzomar ta fara ɓarkewa a can, inda mutane suka yi amfani da damar wajen fasa shagunan 'yan kasuwa da sace kayayyaki. Firayiminista James Marape ya faɗa wa manema labarai cewa ya baiwa mutanen da aka yi wa sata a wuraren kasuwanci da gidajensu haƙuri, inda ya ce gwamnati za ta taimaka masu wajen farfaɗo da kasuwancinsu. Kotun Duniya na sauraron tuhumar da ake yi wa Isra'ila kan kisan ƙare dangi a Gaza. Lauyoyin gwamnatin Afirka ta Kudu na gabatar da jawabi a gaban Babbar Kotun Majalisar Ɗinkin Duniya a shari'ar da take yi wa Isra'ila kan zargin cewa sojojinta sun aikata kisan ƙare dangi a Gaza. Sun faɗa wa Kotun Duniya da ke Hague cewa watanni 3 na lugudan wuta da Isra'ila ta ɗauka tana yi a Gaza ya saɓawa yarjejeniyar hana kisan ƙare dangi ta 1948. Sai kuma yin zargin cewa Isra'ila na da niyyar aikata kisan ƙare dangi a kan Falasɗinawa a Gaza, wanda ta raina a matakin ƙoli na ƙasa. Sai dai Isra'ila ta yi watsi da batun, inda ta ce ba shi da tushe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira dakatar da kaiwa jiragen ruwa hari a tekun Maliya. Ministan Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran a gaggauta kawo ƙarshen kaiwa jiragen ruwa hari a tekun Maliya da 'yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya a tekun Maliya. Houthi dai na kai hare-haren a daidai lokacin da ake nuna damuwar kan rikici.
Ya ɓarke a yankin Gabas ta Tsakiya kan yaƙin da ake yi a Gaza. Kwamitin ya yanke hukuncin mambobin ƙasashe na da damar kare jiragensu da ke ratsawa tekun Maliya. Jakadan Japan a Majalisar Ɗinkin Duniya, Kazuyuki Yamakaze, ya ce matakin ya zo a kakkausan saƙo. Wannan zai tabbatar da cewa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ba zai amince da abin da Houthi ke yi a tekun Maliya ba, da baiwa mambobin ƙasashe ƙwarin gwiwa. Iyakacin labaran duniyar kenan. Ni Amira Salisu nake cewa mu zama lafiya.